Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tashoshi namu na Al'amin Sokoto TV, gidanmu Arewa, Jaruman Dambe TV da Shamsu Shagon Nega TV, haka zalika da 'yan Mazan Jiya TV. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na sharhin dambe. Shiri ne da kan zaƙulo muhimman batutuwa mu yi sharhi, mu yi fashin baki. Wani lokaci muna yin hasashe akan damben da za a yi. Haka zalika mu yi fashin baki, mu yi sharhi akan damben da ya riga ya gabata. Haka zalika muna mika godiya ta musamman ga ilahirin masu kallonmu na faɗin duniya, masu yi mana addu'o'i na fatan alkhairi da masu wato tallafa mashi wannan shiri. Haka zalika da masu aikowa da tambayoyinsu da addu'o'i da shawarwari. Haka zalika, masha Allah. Kamar koyaushe muna tare da Shamsu Shagon Hassan Niga, matashin mai sharhi akan wato damben gargajiya. Shamsu, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya.
Godiya ta musamman ga Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau mai tallafa ma wannan shiri. Akwai Alhaji Ali Mai Zinari. Haka zalika wato akwai Alhaji Nusa Mai Agogon Hannu. Haka zalika akwai Alhaji Ali Koki Kano. Akwai Alhaji Shamsu Gwammaja da kuma Sa'idu Maiduguri. Godiya ta musamman ga ilahirin duk wani wanda ba mu kama sunan shi ba, waɗanda suke ma wannan shiri fata alkhairi da masu tallafawa ba su son a faɗi sunayensu.
Haka ne, tabbas tabbas akwai su da yawa.
Muna ƙara godiya ga masu kallon mu waɗanda suke bibiyar wannan shiri, suna subscribing, suna liking, kuma suna yi mana sharing da kansu.
Alhamdulillah.
Ku garzaya tashar mu ta Matasan Dambe TV domin ci gaba da yin subscribing da kallon ita wannan tasha domin ganin maimaicin waɗannan shiraruwa namu da kuma wasu sabbi. Shamsu, za mu fara daga nan cikin wato garin Sokoto.
Dara ta fara daga gida ke.
Da dara yau cikin gida za ta fara. Kamar yadda sanarwa ta gabata, kamar shi kaga Alhassan shine Allah ya ba nasara ya ci mota mai girma gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Ahmad Ali FCNA.
Wannan gaskiya ne.
Kuma saboda jin daɗi da kuma irin karamci da Sakkwatawa suka yi ma Alhassan, ya yi musu wani babban alkawari. Wanda alkawarin maganganar ce za mu duba mu yi mata fashin baki, mu duba kuma mi muke hasashen zai faru da kuma sauransu. Cewa ya ci mota. Ana cewa baya zama Sokoto, ana cewa tsoron Sokoto yake, ya ce zai zo Sokoto ya zauna. Haka zalika an ɗiban mai dambe ɗaya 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 har dambe shidda, ya ƙara biyu ya ce su zama takwas. Akwai Bahagon Ali Kansila babba.
Na'am.
Akwai Bahagon Mai Takwasara.
Na'am.
Akwai Bahagon Zayyanu. Akwai Dogon Dogo Mai Takwasara. Haka ne?
Na'am.
Haka zalika akwai Dogon Sisko.
Na'am.
Akwai Zazu ko?
Sosai.
Shidda kenan?
Eh, akwai Shagon Kosila.
Akwai Shagon Kosila, waye na bakwan? Mun sa Bahagon Mai Takwasara?
Eh, mun sa shi.
Dogon Kyallo.
Dogon Kyallo. Ba Dogon Kyallo ba ne, akwai wani matashi.
Ya ba a wata yan ne ba.
A biyun Sama'ila.
Biyun Sama'ila, na'am, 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 sosai, sosai.
Biyun ɗan Sama'ila. Shamsu, na farko na yi maka wata tambaya. Akwai hikima ga haɗa damben nan ko babu?
Akwai hikima ba kaɗan ma kuma.
Menene hikimar?
To, abubuwan guda biyu ne. Na farko dai shi Alasan kaga idan mafi yawan akwai 'yan dambe ma da yawa. A wayanda idan aka ce ku zo Sokoto ku yi dambe, sukan ji tsoro. Saboda zan maka misali da Bahagon Ramadan ba jimawa ba.
Gaskiya ne.
An yi haka. Sannan kuma can inda aka hito, Sokoto ta yi tasirin cewa duk yadda ɗan dambe ke tashe ko kuma ke lokaci, idan ya zo Sokoto, to yana da waya ya fici Sokoto ba a bige shi ba. Wanda a halin yanzu dai tabbaci tabbaci wanda ake tunanin cewa ba a bige ba shine a kamar Jafar Balbalin Bala'i.
Na Malam Shamsu.
Tabbas, to kawo yanzu dai tabbas, saboda a kusan zan baka misali da Bala Yaro, ya taɓa tasowa daga Lagos yana damben shi.
Gaskiya ne.
Ya ce zai zo Sokoto, aka ce mai kai kai kai, idan ka zo Sokoto wallahi tarihin nan naka zai karye.
Za ka lalata.
Za ka lalata lamarin kai. Ce ai shi damben da zai je Sokoto ba je zai je ne wai ya zauna can ya ce zai dambe na tsawon lokaci ba, kawai yana son ya buge Balan Bako shine kawai zai koma.
Tana da matsala. Duk da wata ruwaya ta nuna Garban Takala ya biyu.
To.
Amma dai Balan Bako shi dai shi ne tabbacin abin da
In ma ya biyo Garban Taka Lafiya, tabbas haka ne, saboda ba zan ga dama, saboda kaga yaron ai shi Balan Bako shi kamar yaron ai Garba ne ko abu.
Yaron Garba ne.
To idan ma ya zo saboda Garba ne, kaga kenan shi dai still Garban yawa yake shi Balan Bako shi.
Gaskiya ne.
Ya guda ce wanda a mizani kai tsaye abinda za a ce tabbas tabbas a Balan Bako shi bai iya dambe da Bala Yaro, ya fi ƙarfin shi, amma kuma sai da ya mai kisa ya bige shi, sannan kuma rana ta dawo ya sake bige shi.
Ya mai yau da gobe ga Hausa.
To Wayannan abubuwan suna faruwa. Wannan shine dalilin da yasa yan dambe da yawa suke jin tsoron Sokoto, wanda zahirin gaskiya har shi Alasan farko farko zuwa shi yana haka, yana cikin ɗarɗarɗar. Za ka ga wani lokaci da ya dambe ɗaya ya bar Sokoto.
Gaskiya ne.
Da ya akwai kai in ba ma kafin sallan nan ba ya dai zo ba damben mota ba, ya jima yana dambe. A ce ba damben mota ya zo ba amma ya yi dambe uku, gaskiya bai taɓa ba. Wanda wannan abin lalle lalle haka ne. Bagon Ramadan haka aka tsorata shi, amma dai still ya zo, kuma abin da duk yake tunani gashi yanzu ya saki jikin shi. Haka zalika shi ma Alasa haka ta faru, wanda da ya zo har cikin fili ya ce to shi yanzu da ya saki jikinsa da Sokoto, can da yana jin tsoron lamarin Sokoto, amma yanzu ya saki jikin shi da Sokoto, kuma zai yi wa'annan wasannin.
Gaskiya ne.
Wannan wasannin hikimar sa su shine a koyaushe akwai abin da Bature ke ce ma creativity. An yi abu nan Sokoto ya karɓu ba kaɗan ba, wanda idanun duniya duk ta dawo kan shi. Wanda Allah Subhanahu Wata'ala ya sa aka yi lafiya aka ƙare lafiya, kuma abin da aka alƙawalanta ma kowa yayin da mutum ya kai miliyan waɗanda ke faɗin ƙarya ne wannan motar ba za a ba da ba.
An cika. Gaskiya ne.
Allah Subhanahu Wata'ala ya ikon shi aka ƙare lafiya, aka ɗauki mota aka ba wanda ke da mota. Aka ɗauki mashin aka ba wanda ke da mashin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
An ba Alasan mota, shi ya ci, ya bige shagon Kosila final, aka ba shi mashin sabo. An yi na uku tsakanin Junior Ramadan da Sha'aban. Sha'aban ya bige Junior Ramadan, an ba shi naira 750,000 ɗin shi. An ba da Junior Ramadan naira 500,000 ɗin shi.
Wannan gaskiya ne.
To wannan lamarin zan ce dole in goyi bayan cewa haka kuma in ga hikimar haka. Saboda shi dai wanda shi ke haɗa wannan abubuwan, dole ko ka so ko ka ƙi zaka jinjina mai. Duk ya namijin ƙoƙarin da yadda ka san duniya har wasu masu gidajen dambe ke ta ayyana cewa wallahi wannan magana ƙarya ce. Baya da ba za a ba da motar ba, ba za a ba da motar ba. Aka ba da mota. Alasan ya faɗi cewa yanzu shi jiki ya sake jikin shi zai zo Sokoton ya yi damben da wa'annan ɗin. To don haka jinjina dai lalle tana ga shi mai gidan damben Sokoto a Tambuwal dan Sokoto. Saboda duk wannan nasarorin ta samu sun samu asali ne ga jajircewa shi da kwatantawa da kuma cika alkawali wanda ya yi. Don haka duk abin da zai zo kuma yanzu ya ce ya samu Alasan miliyan 2. Wannan consider it done, ka ɗauka ma kamar an yi.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya ɗauki mota wadda ta kai naira miliyan 10 ya ba mutum. Magana ta yasa dambe
na miliyan Ba za a yi
miliyan 2. Izinin lahi. To abinda ni nake so lalle lalle wayan nan da aka jera ma Alasan zai dambe da su. Wannan dambayan yana kita zaton cewa ila sai ya mafi damben mota zafi.
Sai ya fi damben mota zafi.
Sosai.
Shamsu, riƙon dambe a jihar Sokoto tun lokacin ɗan Zuru mutane na cewa ba a samu wani wanda ya jajirce ya tsaya ya yi ma dambe hidima Sokoto ba kamar shi Ahmad Muhammad Tambuwal ɗan Sokoto. Menene ya shigo da shi wanda ya sa mutane sun ka ƙara yadda da shi ga harkar dambe a Sokoto?
To gaskiya ba zan ɓoye ma ba, shi Tambuwal ya ma yi abin da still ɗan Zuru bai yi ba. Saboda ɗan Zuru na san ya yi ta sa gasa. Ka san Sokoto.
Gaskiya ne.
Ya ci sa gasa, amma yana da wuya ga an kammala wasa peacefully lafiya lau an kai final har an ƙare tunanin su.
Gaskiya ne. Akwai wanda semi final ta tsaya.
Shi shine ya fara. Eh, akwai wanda semi final ya tsaya. Shi shine ya fara rai a kai final. Ha idan haka shi contribution ɗin shi ma ya fi na ɗan Gero yana marigayi ɗan Zuru. A wannan ya riƙa, wancan ya riƙa, har su abin Abu da Hayya Dogo sun zo sun buɗe.
Wai wato ga hakan nan ta baba da ya ce dan Zuru ƙungiyar wahala. Wala wato ya Dogo da abun Abu sun wahala.
Na rantsa girman Allah wahala ta tafi da Amma abu ko da yake sabatu yake ka hanya.
Wallahi amma abu sai da ta kai sabatu yake.
Eh yanzu yau ya ce A ta dan bakon murna nan ta yi bakon mai takwasara su shagon mara. Dan Allah ko da
Ranar tura ma ɗan dambe bakwai kuɗi sun ka karɓa, mutum ko guda bai taho ba.
Babu wanda ya zo. To gaskiya abin bai bada wata ma'ana ba a lokacin. Wanda bayan shi ma akwai wanda sun ɗan rarraka, amma dai still ba a Yawwa, ya yi.
Gaskiya ne. Ɗaya ba ma ya ƙungiyar dambe. Ga yadda labarin ma yake zo mana, ya taɓa yin 4,000.
Ya taɓa yin huɗu rana 4,000 rana ɗaya.
To kaga yanzu ya za a yi a ce
Kuɗin ɗan dambe guda ne ko kuɗin ɗakin ɗan dambe ne?
Wallahi ko kuɗin ɗaki ba su ne. Magana ta gaskiya zan gaya ma. To gaskiya dole ne mu ce nan ɓangaren dole ka jinjina ma Tambuwal.
A wallahi na jinjina mai. Na jinjina mai saboda ya aji tarihin da ba kowa ke yi ba.
ba abubuwan Wato kuɗaɗe ne, dukiya ta yi baya, ya kau da ido daga duk wani abu da ake tunanin hasara ce ko menene wanda zai kare mai gwiwa cewa ya wasan nan. To ya jajirce ya yi. Ko ba haka ba? Kuma ai tare da su amma abu ku kun ka riƙa ba ku ya da DJ ba shansu.
A zuka ne Jaruman Dambe TV shi ke da DJ.
Shi ke da DJ lokacin wannan gaskiya ne.
Shi ke DJ. Ni ina zuwa ne kawai.
Shamsu.
Na'am.
Alasan za mu duba yanzu.
Na'am.
Alasan, me yasa ba a ce Shagon Kosilaye za a yi ma wannan challenge ba an ka ɗauki Alasan? Saboda shi ma ai in dai jarumta ce, Shagon Kosilayen ai shi ma ya yi jarumta.
To wai wani jarumtaka?
Tunda ya kai final.
Waye hidda
Ko ba haka ba, ya yi kisa uku.
Sosai.
Ya yi abubuwa.
Lalle shi wannan tabbas tabbas a damben mota ba a samu irin Shagon Kosilaye ba.
Yawa kuma ba ana damben motar sai da ya kashe aljanin Yahaya, ya kashe autan yabba, ya kisa biyu. Ga sunan dai ya yi kashe-kashe ne.
Na'am.
Wanda duk wani wanda an ka kawo lokacin ana auna shi da Shagon Kosilaye kuma ya je kuma ya yi ta.
Na yi akwai lokaci wanda shi ya ba shi Tambola ya ba kaftin ɗin gida.
An ka ba shi captain.
Sosai, wannan gaskiya ne.
Me yasa Alasan an ka ba Alasan kake ganin?
Saboda ai shine zakara.
Na'am.
Sannan akwai bambanci na farin jini.
Haka.
Wanda sau da yawa idan aka ci yau Alasan kawai ke gida, za ka ga 'yan dambe sun cika gida, haka zalika a yi kullum.
Haka.
In dai har suna dambe, to tabbas babu shakka.
Haka.
Tabbas tabbas za ka ga gida ya rayu.
Gaskiya ne.
To ko da yaushe kuma abin da ake buƙata ci gaba. Idan aka samu Shagon Kosila aka ce an samai da wani, gaskiya ba zai kai. Idan aka ce za ka samu Shagon Kosila yanzu dambe da wasu mutum biyar. Idan ka ce a Shamsu ba ni shawara, zan ce a in dai har ba ta kama ba wani za ka samu dambe. Sai eh, ɗauko dogon dogo zo ka samu idan baya. Ko kuma still ɗauko magar ko cindo zo ka sake samu wasu dan baya. It will be better, zai yi.
Saboda sun yi shi kawo 'yan kallo.
Tabbas, saboda shi yanzu kaga shi Shagon Kosila garin su ne. Completely ba wani mararin shi ne ake ba. Son shi ake.
Haka.
Zama dai ɗan gari. Amma ba wai mararin shi ne ake yadda ake ma Alasan ba. Duk wanda an ka ce an zo yau an yi ma an zo ƙarshe an yi maja Jamus in guru maɗa da kudu saboda Shagon Kosilaye yana ɗan jihar Sokoto, ai to ai kaga duk wani abin nan ya ƙare.
Kai. Wannan gaskiya ne shan su 'yan dambe, ku ji tsoron Allah. Lokacin da abin abu ya haɗa kuɗi ya ɗauko 'yan dambe shagon ya faka ya aza su kan mota. Kwana su biyu su biyar shi
Ai wasu ƙungiyar nan da ka ji ɗan moya ya ce ɗan ƙungiyar wahala. Ta bala'i ce ma
aka turo wani kuɗi ta bayan fage ya ɗauke 'yan dambe mai suwa. To lokacin ne abin abu yana ta ya fi sati guda da taguwa guda.
Na ma haɗu da shi wata rana wani emiya ya ko takalmi babu.
Mu dawo kan maganar 'yan damben da an ka samai.
Na'am.
Da kurma da za mu hara ko da kudu, tunda an sa kurma da biyar, kudawa uku.
Gurma da.
To sai ka cire. Bari mu fara da Bahagon Ali Kansila babba.
Na'am.
Duk lokacin da Sakkwato an ka buɗe magana za a magana damben Alasan Alasan, sai a ce a nemo Bahagon Ali Kansila babba.
Na'am, wannan gaskiya ne.
Abin tambaya a nan shine, sun yi dambe guda biyu Katsina.
Na'am.
Bai buge Alasan ba.
Alasan bai buge shi ba.
Alasan bai buge shi ba. Sun je Maraba, Alasan ya buge shi.
Na'am.
Sannan tun damben harko da Alasan bai san hali ne ba, ya samu Alasan ya ta bugu kamar Allah ya aiko shi.
Wanda shi ma yana bayani cewa da ya riƙe shi ya riƙa bugu shi yadda ka san ka riƙa ɗan ɗanka.
Yana bayani kan wannan
Haka ya ce kamar ka riƙa ɗanka. Kawai.
To Shamsu, da an ka dawo akwai damben da shi Bahagon Ali Kansilan ma da kai ne shi ya ce bai yi.
Sosai.
Sun ka je Maraba kuma ya buge shi.
Eh, sosai.
To Shamsu, me yasa ake ganin Bahagon Ali Kansila a matsayin barazana ga Alasan, shine tambayar.
To wannan ya samu asali ne, kasan na gaya ma cewa shi yana da wani kwarjini ko kuma in ci jaruntaka wadda ba kowa ke iya kama shi dambe ba. Shi kaɗai na san ɗan damben da zaka ji an tambaye mutum ya ce a ina. Sannan babban misali kuma still ai ya 'Yar Mage ya dambe da Alasan.
Wannan gaskiya ne.
Da aka tambaye shi aka ce mai maganar dambe da 'Yar Mage ɗin, aka ce da Bahagon Alkansila, ya ce a shi wannan gaskiya ba zai yi ba saboda ya fi ƙarfi ne.
Ba zai yi dambe da shi ba saboda ya
Ya fi ƙarfi ne, ba wai tsoro ne ba, amma dai wanda ya fi ƙarfin ka ya riga ya fi ƙarfin ka. Ka yi hira da Bahagon Ramadan inda ya tabbatar ma shi ma da wannan.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne, ya ce shi ba zai kama Bahagon Alkansila ba.
To lalle lalle shi wannan zafin da ke gare shi shine dalilin da yasa kake ganin ana ta ganin shi ya cancanci, shi ake buƙatar dai dan a maimaita shi. Amma akwai abin da mutane ba su sani ba. Damben Bahagon Alkansila iskan da ke kaɗawa bai bige Alasan.
To.
Soli.
Me yasa kace haka nan?
Saboda yanayin dambe, idan zaka duba cewa shi Alasan idan yana dambe da mutum za ka ga daga nesa yake je hoka. Sannan ko kusa da kusa kuka zo yana duka ne sai ka ga ya dawo da ɓangare. To shi kuma Bahagon Alkansila abin da yake tasowa da shi da ƙarfi ce kamar yadda ka san kamar zai haɗe ka. Wanda koyaushe kamar rana ana hira ɗan liti ya wata magana cewa ai ga wane da wani na bashi matsala, sai ya je ya san dubarar da ya yi, sai ya gyara dan mashi ya kaza. To ni haka nake so kullum, idan wani na baka matsala, ba wai a'a kenan sai ka ce a'a a cire kokuwa a cikin dambe ko a cire shuri, wannan ba jaruntaka.
Ya ci gaba da baka matsala ba ne.
Amma ka ce mu mutum haka kai bari in je in ga hanyar da zan bi in tabbatar da dai cewa wannan ba Allah matsalar na yi maganinta, wanda shi Alasan shi kuma shi ake abin da ya yi. To idan za ka duba wancan dambe, ina ganin haƙƙi ma tsaya Bahagon Alkansila. Bahagon Alkansila yana tabbacin cewa ba zai taɓa mance kiran da Alasa ya mai ba, ko kuma in ce yana da wuya a sake mai irin wannan kisa, tabbas.
To, muna magana kan Bahagon Ali Kansila har yanzu, Shamsu. Mu fara hasashe tun yanzu.
Na'am.
Bahagon Ali Kansila, Alasan.
Na'am.
Kaso nawa za ka ba kowa in har damben zai yi kisa, ko kuma duro kake gani ne?
A kisa, kisa.
Za a yi kisa ga damben?
Ai bari in gaya ma da wani abu guda da ka sani. Bahagon Alkansila babba bai cika duro ba.
Bai cika duro ba.
Don shi dan ayi ta ƙari duk ya taso ɗin nan, to lalle ko ya matsa ka
Ko ka ya mutsa shi.
ko kuma kai ka ya matsa shi. To ogan ɓoye iskan da ke kaɗawa lokaci gaskiya ne. Duk wanda ya san gaskiya ya san haka, lokaci gaskiya ne. Sannan babbar hujja, Alasan ya bige shi.
Gaskiya ne.
Da haka ni ina da hujja ko ban da ita? Da haka na bashi kashi 40 shi Bahagon Alkansila babba, na ba Alasan 60.
Kana da hujja. Kaso 60 ga hasashenka.
Sosai.
Alasan zai sake buge Bahagon Ali Kansila a Sakkwato.
Surely. Sosai, ba na tunanin wannan wasa ta dubu.
Sai mu je maga dambe na biyu.
Na'am.
Bahagon Zayyanu, Alasan. Yana ɗaya daga cikin damben da zai ɗauka ido.
Na'am.
Ba don komi ba, kisa hudun nan da Bahagon Zayyanu ya yi ma Alasan bai rama ko guda ba. Shin a wannan dambe akwai wani abu na burgewa sake haɗa shi a Sakkwato?
Akwai wani abu na birgewa. Duk da wani
Ka san dalilin da yasa ne maka wannan tambaya, Shamsu? Shi Bahagon Zayyanu ya riga ya faɗi, ya ce ya gama dambe da Alasan, ya gama kai mai dambe. Yanzu dubara ta rage ga Alasan. Ya Allah ya nemi kisa ko ya tsaya jiran shi ya taso. To ta riga shi ya riga ya gama dambe.
To ai yana da gaskiya, shi ke da gaskiya.
Shi a Bahagon Zayyanu?
Sosai. Idan yana bin ka kisa huɗu, kana so ka rama. Magana ta in ce zan kawo ma dambe magana ce ta banza gaskiya. Kai da ke buƙatar karama, kai kamata ka zo ka kawo min dambe. Amma ba wai a kai in kai ma dambe ba, ba zai yi ba. Ba zai yi ba.
Ba zai yi kai
Sosai. To don haka ni kuma abin da zan gaya ma kwara ɗaya shine. Shi dai Alasan, na san a Kano an fara inda abin da ba a taɓa yi ba. Akwai nan an yi minti 8 nan. Turmi ɗaya. Wanda ko ni ranar nan sai da abin da ya ɓata min rai. Babu wanda ko ba mai sake ya zo ya taɓa wani.
Babu wanda ya kai sara, gaskiya babu wanda ya kai sara.
To idan dai haka nan za a ci gaba da yi. Saboda mutane su sani damben Bahagon Zayyano fa da Alasan. Alasan fa shi ke da damben, ba Bahagon Zayyano ke da dambe ba. In dai Alasan ya zaɓi da ya ce zai je ya rama ne. Ya yi ya zo mu Bahagon Zayyano. To komi na kasancewa. Amma lalle in tsantseni zai yi kamar yadda yake suna dambe.
To bai taɓa buge Bahagon
Lalle lalle bai taɓa bige shi. In dai tsantseni zai yi kamar yadda idan shi Bahagon Zayyanu ya bushe nan, shi ma ya kama wuri ɗaya ya tsaya. Shi ma yana shakkun shiga. Duk da a Kano ka san na gaya ma tun da wannan ya kutsa ya ga akwai hanya. To ina kyautata zaton cewa in dai har Alasan na da rabon buge Bahagon Zayyanu, to a wannan damben nake tunanin zai bige shi.
Amma ga yanzu idan za ka hasashen damben, Alasan zai kai dambe?
To.
Ko zai tsaya kariyar mutunci ne ka a ƙara mai?
Gaskiya ban tunanin zai tsaya kare mutunci na. Duk wanda ya min kisa huɗu. Gaskiya don ya bige na raina bai ɓaci ba kuma ai. Babu dalilin da kuma zan ce wai zan tsoro nake ya ƙara min.
Gaskiya ne tunda
Sannan kuma ni so nake in yi in samu gare shi. To ta za a yi ce zan tsaya kuma wai in tsaya irin wannan tsantsenen da ka tsaya wannan tsantsenen yadda Bahagon Zayyanu ya faɗi shi ne shi ke da dambe.
Shi ke da dambe wannan gaskiya ne.
Shi ke da dambe. Don haka in dai har Alasan zai yadda ya Kano.
Gaskiya ne.
To akwai yiwuwar zai rama, amma in dai da tsantseni ne gaskiya sai dai a daro. Saboda mi Bahagon Zayyanu ya sanyi, amma akwai wani sirri da ke ga Bahagon Zayyanu wanda shine Allah ke taimakon shi da shi.
Gaskiya ne.
Shine yana cin duka. Saboda ba zan manta ba akwai dukan da Bahagon Cale ya mai nan gidan. Na ga Bahagon Zayyanu ya cinye dukan nan, abin ya bani mamaki.
Wallahi ba shi ne ba.
Bahagon Shagon Shago ya kai mai wani duka.
Ya canye.
Wanda har bayan fili ko ina sai da ya kujera ya yi ƙasa ya dawo.
Ya an kai ihu Ya miƙe.
Wanda shi ma Bahagon Cale haka aka yi.
Bahagon Ramadan ma. So
Bahagon Ramadan ma haka ake sosai.
Gaskiya ne.
Bahagon Ramadan ya ba shi kashi iya yadda aka faɗin kashi. Idan za ka tuna ta wancan ɓangaren da aka gurmaɗa, completely Bahagon Zayyanu ya tafi. Amma kuma ya ƙi kaiwa ƙasa.
An kai ihu ya miƙe.
To nasibin da ke gare shi kenan. Amma me idan dai har Alasan zai ciro tsoro ya ce na shiga. Idan ka ɗauki bugun Bahagon Shagon Shago, Bahagon Cale, Bahagon Ramadan. Na Alasan ba ɗaya ba ne da nasu ba. Musamman iskan da ke kaɗa.
Ga damben yanzu in an ka ce ka yi hasashe ka ba kowane kaso da kake gani. Kaso nawa za ka ba Bahagon Zayyanu, kaso nawa za ka ba Alasan?
50-50.
50-50.
Gaskiya.
Haka ka buge wannan dambe.
Gaskiya.
To mu je babban damben. Wani babban dambe da an ka haɗa ciki Shamsu. Baƙin kare na bayan dogo, Bahagon Mai Takwasara ya yi ma Alasan kisa biyu babu nema, babu fansa.
Sosai.
Damben nan zai yi kyau Sokoto ko?
Zai kyau sosai.
Mi a kyawun da zai yi?
Saboda Alasan ya jima, mu especially in ya zo Sokoto. Kusan ban san rana wadda Alasan bai a ce an zo an zauna Alasan baka je ya magana wannan fansa ta shiga Bahagon Mai Takwasara ba. Tunda ai Sokoto gidansu ce, ya kamata a ce a ɗauko shi nan. Su zo su yi in ƙara mai zai ko kuma shi ya nemi wani abu.
Gaskiya ne.
To gaskiya zai kyau Sokoto. Kuma ina tunanin mutanen su Jamus na Sokoto wannan damben gaskiya ban tuna yana daga cikin damben da Jamus ɗin jihar Sokoto ke buƙata, magoya bayan Jamus.
Me yasa sun kai buƙata ta bisa ga
Saboda ai ka duba damben yadda yake.
Gaskiya ne.
An yi dambe na farko Bahago ya bige Alasan.
Alasan.
Dambe biyu mai muke tunanin za mu gani. Ai ga inda na kuskure zan gyara sai ya ƙara mai. To kuma yanzu abin da ya sa su suke da hope ganin lokaci wanda shi Alasan ke bugawa. Ya yanzu. Duk wanda ya san Alasan idan ka ɗauka daga bayan sallan nan kawai ma zuwa yanzu. Alasan ya bambanta.
Gaskiya ne.
Ya bambanta. Wanda kamar yadda ka san ina ta gaya ma. Duk wayanda kaga sun tsere sun bar Sokoto ɗin nan. Mafi yawa ba zan ga laifin su ba, mai ganin bala'i ya tsaya. Sannan lokaci gaskiya ne.
Lokaci gaskiya ne Malam
Sosai, idan mutum na lokaci dole dole ko ka so ko ka ki sai ka ƙyale shi.
Wallahi dole sai ka ƙyale shi.
To ni ina tabbatar ma mutane, ina tabbatar ma shi mai gidan damben yau ya ce ya sa wannan dambe. Za a yi shi gobe, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai an yi taron da kai har bayan fili ba zai ɗauki mutane ba. Ni na gaya ma wannan wallahi sai dai a je kila cikin sai don a yi wannan dambe, amma wani ƙaramin fili duk ba zai ma iya yin wannan damben ba.
Na Alasan da
Da Bahagon Mai Takwasara sosai.
Gaskiya ne. To idan muka diba salon damben kowane daga cikin su Shamsu, menene Alasan kake ganin zai iya yi don neman ya samu fansa te?
To akwai wani abu ɗaya.
Na'am.
Alasan yana ɗan ƙara experience ga dambe. Sannan kuma yanzu ƙarfi ya zo mai fiye da yadda. Sannan kuma still babban magana na ce ma ɗin nan, idan mutum na ƙara experience, ƙara experience. Saboda mi duk mafi yawan 'yan damben nan idan za ka ɗauke su, za ka ga wani a can baya Yana da kusakurai kaɗan kaɗan da yake gyara su har ya zo ya kawo inda ya zo. Sai haga ya zo daga ƙarshe kuma inda zai dire an kai ya faɗo daidai.
Gaskiya ne.
Wanda to akwai wasu abubuwa waɗanda yanzu ake wanda shi Alasan yana ɗaukar trainer na kan shi da saboda ya bashi training saboda irin rashin saurin gajiya da sauransu. Sannan kuma in dai za a yi Sokoto nan, akwai coach na Jamus wanda daidai gwargwado ya san dambe. Ya daɗe shi kan shi yana cewa in an haɗa damben nan, in Allah ya yarda, Alasan sai ya bige Bahagon Mai Takwasara.
Tsohon ɗan damben gida ne ai.
Tsohon ɗan damben gida ne, ya san me ya taku. Ya san, ya kalli damben Bahagon Mai Takwasara ya ƙirga.
Gaskiya
Ya kalli damben shi Alasan ya sa ƙirga.
Gaskiya ne.
Ya tabbatar da cewa idan dai aka zo, insha Allah, in dai yana bakin dagan nan, bi iznillah, shi ya san abin da zai gaya ma Alasan, sai ya bige Bahagon Mai Takwasara.
Ta. Mi Bahagon Mai Takwasara ya kamata ya yi don ya kare mutunci ne ga Alasan?
Ya ce bai yi.
Ma'ana yanzu kana nuhin Bahagon Mai Takwasara bai da zarumta da zai buge Alasan?
A'a, ba wanda ya ce Gaskiya ba wanda ya ce haka.
Bai iya sake buge shi? To me yasa ka ce ya bari?
Lokaci.
Shi lokacin shi ya kare ne, bai da lokaci?
Bahagon Mai Takwasara ya kare mana. Ba zan ce a'a bai kare ba. Amma dai a yau ya yi sanyi sosai bisa ga inda an kazo. Ba ka lokacin ka kai na wani. Yanzu idan za ka ɗauko misalin shi Bahagon Mai Takwasara din, Bahagon 'yan sanda. Misali, su Autan ɗan Banza, su Garkuwar Cindo, ai yadda suke da ba haka ne suke yanzu ba. Ba ka lokacin ka kai na wani. A ƙasa yanzu shi Alasan, he is the one number one. In ana maganar dambe gaba ɗaya Najeriya, shi ne za ka ɗauko na farko. Babu wanda ya kai shi in dai har za a zo ƙasa ne ba tare da son rai ko ganin dama ba. Wanda shi mai gidan damben na Sokoto na ji ya tabbatar da wannan cewa lalle ana maganar dambe a irin shi Najeriya.
A zamanin bisa faifai ka yi mana sharhi saboda muna da minti 5 kafin wannan shiri ya ƙare. Bahagon Mai Takwasara Alasan, idan za a yi kaso kowane nawa za ka ba kowane su?
Zan ba Bahagon Mai Takwasara 30, ba Alasan 70.
Duk da cewa ya sa buge shi, Shamsu?
Sosai.
Ai ana duba wani lokaci wajen hasashe, Shamsu, akan duba tarihi da a tsakanin ku, don kowa akwai wanda ko bai fam ka diba ƙwallo wanda ko ƙwallo.
Akwai wanda kuma Allah ya yi shi daman baka da sa'a kan shi.
A yawwa.
To hakan na iya faruwa.
To akan duba kahin ka.
Eh, sosai.
To idan ka yi duba da irin wannan, za ka canza wanga hasashen?
Ba zan canza ba. Ka san me yasa? Bahagon Mai Takwasara shi damben shi kala ɗaya ne. In kuka taka a tafe ki. Shi ba wai wani system zai Bahagon Mai Takwasara zai tsaya yi na karuwanci ba. Shi da an taka dambe shi kawai tafe ki shine shi. Ba ruwan shi, shi da an taka tafe ki. Ko ka faɗi ne ko ya faɗi. A wannan lokaci da ke gittawa. Shi dai bai irin da yanayin damben shi dai. Ban tunanin akwai wanda duk ya taso ma Alasan zai rabu.
Kuma da irin wannan da irin wannan yanayin damben kuma ya yi ta
Ai bayanin da nema kenan, tabbas gaskiya ne.
Shamsu.
Sannan yanzu in aka ce yau Bahagon Mai Takwasara still ya bige Alasa. Ai ƙarya ne ka ce bai kai, ai ya mai kisa biyu.
Ya mai biyu.
Kuma ko shi ga da bakin shi ya faɗi. Sannan kuma kisa biyu ɗin da Bahago yayi ya mai beyond any reasonable doubt ne. Ba wata magana da za ka yi gaddama ko kuma ka ce ga wannan kuskure ɗan kaɗan.
Kisa ne.
A'a, kisa ne wanda ya karɓa sunan shi kisa. Bahagon Mai Takwasara ya mai. Da haka in ya zo ya bige Alasan nan, a wannan in mutum zai zo kai tsaye ce ma ai bai kai ba, a ya wannan bai san me dambe ba kenan dai.
To bari mu cika da mutumi na huɗu na Gurma da gobe sai mu ɗiba daga kudawa mu ci gaba, Shamsu.
Masha Allah.
Dogon Dogo Mai Takwasara.
Na'am.
Shine cikon na hudun Gurma da ko na biyar ma? Na huɗu.
Na'am.
Saboda ina kamar ma huɗu huɗu ne aka kasa shi ma yanzu ko?
Na'am, sosai.
Ya kake ganin damben an dai ta yin damben nan? An yi mara a gari gabana an kai na wanda ya kisa din, Allah ya sa ni gabana an kai shi Abuja lokacin da na je kai ziyara aiki.
Na'am.
An yi wannan damben wanda Dogon Dogo ya buge Alasan, ni gabana an kai, ba bayan idona ba.
Tabbas. Tabbas, tabbas, na sani ka zo da Na gani sosai, tabbas tabbas.
Kuma kai kaga bidiyon? Shamsu, an yi Kano, an sake an yi Kano, an sake an yi Kano, an sake an yi Kano, damben nan duk dai bai fansa ba. An yi Maraba, an yi Maraba, bai sake kisa ba.
Tabbas gaskiya ne.
Wannan damben Sokoto zai sha kamar sauran da
To ai wannan yana gaya ma kamar yana daga cikin shi ma damben da 'yan Jamus na jihar Sokoto ke buƙata. Haka zalika Gurmada. Saboda waɗannan jaruman guda biyu da ka gani, kowane supporters ɗin shi suna da hopkan shi.
Duba da lokaci.
Haka ne.
Saboda a yanzu shi Dogon Dogo yana kan gane shi ne, haka zalika shi Alasan.
Gaskiya ne.
Kowa ya san wani, sannan kuma sun zo sun yi ta damben, sun yi ta damben. Babban abin da mutane suka yi buƙata yanzu shine damben ya kisa.
Gaskiya ne.
Alasan babban burin shi ya rama. Dogon Dogo babban burin shi ya kara ma Alasan. Alasan yana iya bigi Dogon Dogo. Dogon Dogo yana iya kara ma Alasan.
Gaskiya ne.
Saboda yanayi na lokaci. Kowannen su akan kafa shi yake yanzu.
Gaskiya ne.
To don haka su sannan kowa yana da supporters ɗin shi, suna da hope akan shi.
Gaskiya ne.
To lalle lalle yana daga cikin damben da inda ana magana jihar Sokoto buƙaci ake da shi ido rufe, idan kaga ba taɓa yi ba. Amma a Kano kaga an yi, an yi, an yi. Amma a nan Sokoto ba a yi ba.
Gaskiya ne.
Wanda ina ganin yau Dogon Dogo, wanda duk zaka sa mai dambe yayi kyau da shi. Ina ganin bayan shi dai, bayan shi to.
Ta, akwai to, amma kafin mu rufe shansu da wannan hasashe nake so ka rufe. Wasu suna ganin a wannan damben ya kamata a ce do Shagon Jango an sa Shagon Jango cikin layin. Saboda shi ma akwai jiƙaƙƙar gardama wadda ta daɗe tsakanin su da shi da Alasan.
Mutane kaga akwai wanda ya min magana. Na kira shi kuma na gaya mai issue. Ko da aka yi damben final na farko, Shagon Jango yana Sokoto. Ga Alasan yana Sokoto. Kafin damben final nan, Shagon Jango ya je ya zo bayan yau ya yi wasu maganganu haka. An tashi gidan dambe. Alasan ya ji labari, gobe sahiya na yi. Ina ganin yadda yanayin Alasan ya fito, na ce yau Alasan dambe ya zo yi. Amma ban san ko da waye ba. Kawai sai aka tara Shagon Jango. Baba Audu. Ana tada shi kafin ya kawo wurin makaɗi. Shi ma Alasan ya biyo hanya. Yana zuwa ya zo ya kama shi ya ce musu je. Shagon Jango ya ce mu je. Saboda shi Alasan kullum abin da ke bata mai rai. Shagon Jango ya tashi magana zai ce har jirgi aka biya mai ya je can ya kaza bige shi. Shi kuma Alasan yake ganin cewa to bari a yi ta ta ƙari nan. Ya je kama Shagon Jango ya ce zai an ya girma akan za a an fara cika hannu. Bahagon Umaru ya zo ya ce ci dan abokin shi.
Ya ce,
Wallahi ba a ran nan. Wallahi ba a ran nan ba ka laya.
Ta, Shamsu, mun gode da ka ba mu dama mun ka tattauna da kai cikin wannan shiri. Gobe za mu dora daga inda muka tsaya. Akwai kudawa guda huɗu wayanda za mu yi sharhi kansu, wayanda su ma yanzu suna ci da wuta sosai, suna
Wanda akwai ɗaya ma da na ji Alasa shi da kashe ma ya
Ya jinjina mishi da kanshi. To a madadin duk wayanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman sauran tashoshinmu na yada wannan shirye-shirye, akwai 'Yan Mazan Jiya TV, akwai Shamsu Shagon Niga TV, kuma akwai haka zalika akwai Jaruman Dambe TV, sai Alamin Sokoto TV da Gidan Arewa. Ni Alamin da na gabatar tare da Shamsu Shagon Niga nake cewa ku huta lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.